Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Dubun gaisuwa da fata alkhairi wanda suke kallo na a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Ziko. Idan yau ka fara shigowa cikin wannan YouTube channel, ka yi subscribe YouTube channel mai suna Ziko TV. Muna tare insha Allah. Bidiyon mu, abun da za mu yi magana da shi shine akan matasa waɗanda suke zamne a cikin ƙasashen da ba ƙasashensu ba, abin da ya kama ƙasar Algeria da ƙasar Libya, sauran ƙasashen Larabawa dai wa'anda matasa suke fuskanta tsangwama a cikinsu. Tambaya a cikin wannan lamari da saƙon da muke son mu tura zuwa ga gwamnatin ƙasarmu mai albarka da manya-manyan shugabin nan ƙasarmu gaba ɗaya masu albarka wa'anda suke jagorantar matasa. Wannan saƙon muna son ya kai gare su, saboda kashi 70 ko kuma kashi 80 na matasa wa'anda suke a cikin ƙasashen Larabawa, abin da ya kama Algeria, sannan abin da ya kama ƙasar Libya, mahi yawancinsu suna a cikin ƙasar Libya. Sannan a cikin wannan kashi 90, kashi 70 daga cikinsu suna fuskantar ƙalubale daban-daban na rashin takardu. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ne ba. Sannan a kullum kuma za ka ga ana korarsu kamar yadda ake korar dabbobi. Su ne matasa wa'anda ake kiran ana tunanin gobe su ne za su riƙe ƙasar Nijar. Maganar da muke yi a cikin wannan zancen shine, menene dalilin da ya sa a ƙasarmu ta Nijar matasanmu suna shigowa ƙasashen kamar Libya, kamar Algeria ba tare da takardu ba? Menene dalilin da ya sa gwamnati take barin matasa suna shigowa ba tare da takardu ba? Sannan menene dalilin da ya sa gwamnati ya sa fasfor ta ƙasa ta Nijar ta yi tsada hatta kai 50 000, yadda talaka ba za ya iya yin ta ba? Kowa ya san cewa ɗan ƙasa na asali, ko da ba cikin ƙasar shi yake ba, ko da wata ƙasa yake, ya kamata a same shi da fasfor, saboda fasfor ita ce za ta nuna darajar ka ta ɗan ƙasa ga ƙasar da ka fito daga cikinta. Kenan wannan saƙo da muke tura zuwa gwamnatinmu mai albarka wanda yake saman mulki, Hausawa suke cewa idan kiɗi ya canza, to rawa ma ya kamata ta canza. Matasa su ne ake dibin wa'anda za su jagorantar ƙasa a gobe, kuma su ne mutanen da ake dibin za su iya ba da wani gudunmawa a cikin ƙasar Nijar, kuma har yanzu suna ba da gudunmawa, kuma har gobe suna ba da gudunmawa. Matasan Nijar ba a san su da kasala ba. Matasan Nijar ba a san su da bin hanyoyi waɗanda ba su da kyau ba wajen neman arziki. Matasan Nijar ba a san su da kidnapping ba. Matasan Nijar ba a san su da ƙwacen wayoyi ba. Matasan Nijar ba a san su da wa'annan abubuwa. Matasan Nijar an san su ne da neman arziki na kansu da na kansu. Kowane irin aiki ne za su iya yin shi saboda su kare mutuncinsu da mutuncin ma'aifin nansu. Amma a hakan suna fuskantar ƙalubale a cikin ƙasar Libya, ƙalubale fiye da tunanin mutane. Wanda yake cikin ƙasar Libya ba zai iya fasfor ba, ba mutum duka yake iya yin fasfor ba. Dalili shine, na farko, akwai wani yana aiki ƙasa da aikin da yake a daidai wannan lokacin, baya samun jikka 50 sefa. Sannan zai iya yiwuwa shi ne yake ɗauke da nauyin gidansu, zai iya yiwuwa yana da iyali, zai iya yiwuwa shi ne yake riƙe da nauyin gidansu. Ka gaya mini, ta ya mutum za ya iya yin fasfor wanda yake cikin wannan kunci? Sannan kuma fasfor ta Nijar ta yi tsada, jika 50 ta yi tsada. Ya kamata a ce ɗan ƙasa wanda yake ɗan ƙasa ne a sauƙa mishi fasfor, wanda kafin ya fito daga ƙasar shi ya kasance yana da wa'annan fasfor. Wannan shine dalilin da zai sa idan ka shigo ƙasar da ba taka, za su riƙe ka da daraja, sannan za su yi maka kallon mutane.
A cikin ƙasar Libya akwai mutanen da suke gayi, Laraba suke gayan cewa me yasa 'yan ƙasar Nijar kashi 70 daga cikinsu ba su da takardu? Me yasa gwamnatinsu yake bari suna hawan motoci suna shigowa ƙasashe ba tare da takardu ba? Akwai su da yawa wa'anda hatsari yana samuwa da su, a kasa sanin gawarsu ko su na ina ne. Ana neman gawar wannan ɗan ƙasar ina ne ba a sani ba, saboda baya da ko takardar aifuwa ya shigo cikin gari. Sannan kuma ya shigo cikin garin baya jin yaren garin, sannan bai san garin ba. Saboda haka wannan kira ne daga manyan shugabin nan ƙasarmu masu albarka. Muna kira ne, muna roƙo, ba umarni muke ba da ba, saboda mun san cewa mulki ba ƙaramin abu ne, komi yana tafiya bisa tsari ne. Amma matasa waɗanda suke a cikin ƙasar Libya suna fuskantar ƙalubale na rashin takardu, na rashin fasfor. Ko da baka da takarda ta zaman ƙasa a cikin ƙasar Libya, to ya kamata a ce kana da fasfor, ya kasance ko matsala ta kama ka, wannan fasforin za ta bari a san ko kai waye ko kuma kai na wace ƙasa ne. 'Yan Libya mazaje ne, sannan 'yan Libya suna taimakawa sosai a cikin ƙasar Nijar, kuma suna ba da gudunmawa wajen tattalin arzikin ƙasar Nijar. Matasan Nijar waɗanda suke a cikin Libya matasa ne, jarumai ne, ya kamata gwamnati ta kama musu. Sannan sun iya aiki, kowa yana so ya yi alfahari da ƙasarsa. Ana cin zarafinsu sosai fiye da tunaninku, ana cin zarafinsu, ana cin zarafinsu sosai akan takarda wannan fasfor. Ya kamata gwamnatinmu ya ƙwata muna 'yancin kanmu na darajarmu matasan Nijar. Ya kamata ya ƙwata muna 'yancin kanmu, mutuncinmu da 'yan siyasa suka zubar muna da shi a lokacin baya. Ya kamata a ƙwata muna wannan mutunci. Ya kamata duka inda ɗan Nijar yake matashi, ya kasance ko bai da takardun zaman ƙasa, ya kasance yana da fasfor. Ya kamata a ce ɗan Nijar yana iya zuwa ya yi fasfor da ƙarfinsa. Wannan saƙo ne zuwa ga gwamnatin mai albarka, ba umarni nake ba da ba, saboda ban kai matsayin da zani ba da umarni da shugabin ne ba. Mu muna girmama shugabin nan ƙasar mu, kowa ne, duka wanda Allah ya aza muna, muna girmama shi. Sannan kuma mun san cewa shugabin nan ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya zo ne akan gyara, saboda mu ba yara ne ba. Duk wani mulki da aka yi a saman ga a cikin Nijar, mun san abun da an ka dama da abun da an ka birne. Sannan muna tare da gwamnatinmu insha Allah. Salamu alaikum. Ku raba muna wannan bidiyo ko zai kai inda ya kamata, sannan ku yi subscribe wannan YouTube channel mai albarka. Assalamu alaikum.